Ba daidai ba ne musulmi ya zamanto cewa mutum ne mai yawan yin gaban kansa, baya tuntuɓan yan uwansa dangane da wasu abubuwa wanda yake ganin makila akwai sarkakiya a kai. To da akwai abin da kana iya hangowa, amma wanda zai hango maka ya fi abin da kai ka hango. Akwai abin da kuma ba za ka hango ma sai an hango maka shi. Akwai abin da kuma kana tunanin daidai ne, amma idan ka zo kai shawara sai ga ba daidai ba ne. Kowa ya fahimta cewa duk duniya ba wanda yake kammalallen mutum mai fikira, mai kaifin basira, mai sanin ya kamata, mai hangen nesa irin manzo Allah. Amma tare da haka Allah bai bar shi da dabararsa bai ce ka yi shawara da mutane. Allah ya ce wato ainihin walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Allah sai ce masa wa'afu anhum wastaghfir lahum, sai ce wa shawirhum fil amr. Allah ya ce idan da kai mutum ne fazzan galizal qalbi, mai kaushin rai, mai kaushin zuciya, Allah ya ce lam faddu min hawlik, da sahabban da kake tare da su za su watse. Allah ya ce fa'afu anhum, ka yafe musu in sun maka laifi, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara Allah. Sannan sai ce wa shawirhum fil amri, ka yi shawara da wa'innan sahabban naka cikin al'amuranka. In har annabi Allah zai mashi umarni da ya yi shawara, to ni min babu aula kai ni wane. Ka sa akwai wanda shi a rayuwar shi kwata-kwata shi bai yadda ba ne ka ba shi shawara. Da abin da ya zarta kai har tsoron ma ba shi shawara yake saboda kaushinsa, saboda rashin ɗaukan shawara irin nashi. Sai da ƙarshe idan ya je ya ta dambale da shi, daga baya sai zo yana tunani ya za a yi. To duk wanda zai zo ya baka shawara amintacce ne. Sai dai iyaka ita shawara akwai lokacin da takan karbu, akwai lokacin da ba ta karbuwa. Kai kuma wanda zaka ba da shawara kar ya zama to kai alale a dole wai duk abin da ka ba da shawara sai an ɗauka. Yau in an ɗauka to kaga sa ran gobe kuma in ka bayar a ɗauka. Saboda akwai shawarar da zaka yi kawo watakila fahimtan ka ne amma ba daidai ba ne. Domin gashi ya tabbata cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan Allah ya gaya masa cewa riƙa neman shawaran sahabbansa, an gani a aikace cikin rayuwar annabi yana neman shawaran sahabbansa, yana neman shawaran sahabbansa. Domin gashi an je an yi yaƙi, an kamo fursunoni. Annabi ya kira sayyidina Abubakar, ya kira Umar, ya ce ku ba ni shawaran me ya kamata mu yi da wayannan fursunonin da aka kama wajen yaƙi. Sai Sayyidina Umar ya ce ni a nawa shawaran a kashe su kawai, kisa ne kawai ya dace da su. Sai ya tambayi Abubakar ya ce kai kuma za ka ma shawaran fa? Sai ce ni a nawa shawaran ba kisa ba ne, a nawa shawaran kowa ya fanshi kanshi da abin da yake da shi. Idan kana da kuɗi ka fanshi kanka da kuɗi, kaga kuɗin zai taimaka a ƙara gina musulunci. Idan ba ka da kuɗi, ka wata sana'a ka iya, ka koya ma wani musulmi wannan sana'an ka fanshi kanka da ita. Saboda kaga yanzu za a samu ƙarin wa'inda suke da sana'a a cikin musulunci. Ya ce ni a nawa ra'ayin haka ne. Annabi sai ya watsi da shawaran Umar, ya ɗauki shawaran Sayyidina Abubakar. Har ya sifanta Sayyidina Umar ya ce kai zuciyarka irin zuciyar Annabi Nuhu ne, kai kuma Sayyidina Abubakar zuciyanka irin zuciyar Annabi Isa ne. Saboda shi Annabi Nuhu me ya ce? Qala rabbi la tadhal alal ardi min al kafirin bi dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka. Ya kausasa, yayi zafi. Shi kuma Annabi Isa me ya ce? Qala rabbi in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. In ma zaka masa azaba bayan ka ne, in kuma zaka yafe musu, kana da yancin kai haka, ni ba ruwana. To kaga anan ya nemi shawaran wa'annan sahabbai guda biyu, kuma an yi watsi da shawaran Umar, aka ɗauki shawaran wa? Abubakar. Ko wannan watakhizu min maqami Ibrahim musalla, in ka je Makka ai akwai wajen da ake kira maqami Ibrahim, yana nan za a gan shi kusa da Kaaba.
Mahajjata sun mai da shi rukun daga cikin rukunan aikin hajji. Ai wannan rukunin da ya zo daga cikin rukunan aikin hajji, ai da shawaran Sayyidina Umar ne aka tabbatar da haka. Shi yasa zaka ji Umar yana alfahari da cewa Qur'ani ya ina alfahari da cewa Qur'ani ya sauka da shawarwari na. A lokacin da hijabi ta sauka da shawaran sai ka sauka. Da lokacin da wa maqama Ibrahim ya ce, ya Rasulullah, wannan maqama Ibrahim ina ma a riƙe shi wajen sallah, ina ma a riƙe shi wajen ibada. Shikenan kafa annabi ya buɗe baki rufe, Allah ya sauka da aya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙe wajen a wajen ibada. Shi yasa za ga idan akan abin da ya shafi hatta su sahabban sun fahimci an buɗe musu ƙofar su riƙa ba ma annabi shawara, ba a kulle ƙofar ba. Ko yaƙi za a je, akwai lokacin da annabi in zai je yaƙi sai ce abu nan. Daga ciki akwai Salman al-Farisi. Da annabi ya ce abu nan, sai Salman al-Farisi ya ce, dan Salman al-Farisi ya ƙware a harkan yaƙe-yaƙe, ƙwararre ne. Sai ce, manzo Allah, da ka ce mi nan wahayi ne ko kuma ra'ayin kanka ne ko? Sai annabi ya ce ba wahayi ba ne, ni ina ganin a ra'ayin kaina mi nan. Sai Salman al-Farisi ya ce, ya Rasulullahi, ba nan ya kamata ya ba a yi nan. Sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje ra'ayinsa, ya bi ra'ayin wa? Salman al-Farisi. Kuma da aka bi sai aka tsira, sai aka samu nasara. Wani lokaci annabi har yakan sallama musu, antum a'lam bi duniyakum, antum a'lam minni bi duniyakum, kun fi ni sanin harkan duniyarku. In harkan duniya ne annabi yakan tambayi, to ku ya ake kaza, ya ake kaza. Amma harkan addini ba ya dawo ne ba da shawara, sai abin da Allah ya zartar. Ko ka ba da shawara sai ka jira in Allah ya approving din shawaranka. To ba ƙaramin duk mutumin da ka samu baya shawara to rabin mutum ne, kamar yadda malaman adab suka faɗa. Rabin mutum ne, ba cikakken mutum ba ne, baya shawara. Akwai wanda shi kuma za a riƙa ba shawara ba zai ɗauka ba. To duk abin da za ka yi shawara a kai, sannan ka yi kuma taka tsantsan da mugayen masu ba da mummunan shawara, akwai su su kuma. Ba wai cewa aka yi ka buɗe ba kowa ya baka shawara ka ɗauka. A akwai wanda shi zai zo da shawaran, kuma shawaran da ya zo maka da cutar da kai zai yi, lalata al'amuranka zai yi, ɗaiɗaita al'amuranka zai yi. Sai ka lura da shawaran da ya ɗauko ya baka. Sai sa idan ka haɗa masu shawarwari da yawa kana samun tsira. In ya zamanto mutum ɗaya ne ke baka shawara kake ɗauka, to wata rana sai ya kai ka ya baro ka. Ya zamanto cewa shi zai baka, wani ma zai baka, ka san aminanka, ka nemi shawaran wannan, ka nemi shawaran wannan, sannan ka nemi shawaran wannan. Ai annabin gashi babban amininsa shine sayyidina Abubakar. Ai me yasa bai tashi bai nemi shawarar sayyidina Abubakar kadai ya kyala Umar? Amma tare da ka sai dai ba ma Umar haƙƙinsa. To kun ga a nan wanda yake mai ba da shawara amintacce ne, ba ba watsi da shi ba ne, sai illa iyaka shawaransa gurguwar shawara ce. An fahimta da kyau? To wannan hadisin yana nuna mana shi yasa amma koma cikin hatta aya sura sukutan Allah ya saukar mai sunan shawara, suratul shura. Suratul shura, suran shawara. Wa amruhum shura bainahum, a tsakankaninsu akwai shawara. To kakka yadda ka ringa gaban kanka. In mace za ka nema aure, nemi shawara. Idan aiki za ka yi, wani irin aiki, nemi shawaran mutane, musamman shawaran iyayenka. Ba ka yi gaban kanka ba, domin duk abin da za ka yi gaban kanka san shi kuma wani shi kwata-kwata a cikin shawarwarinsa bai sa iyayensa. To mutane na farko da ya kamata su ka fara sawa su cikin waɗanda za su ringa baka shawara akan lamarin rayuwanka, iyayenka ne. Sa mahaifinka, muna son gabatar da kaza, mai shawaranka? Mahaifiyarka, mai shawaranki? Ka duba suka baka shawara, suka kaga yayi, ka ɗauka. In a harkan ilimi ne, sai ka nemi shawaran abokan karatunka, malamanka. To sai za ga duk mai shawara da wuya ka same shi da tuttube da zilliya cikin al'amarinsa. Za ga duk abin da za ga yana tafiya daidai ne. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? To amma ka san wasu Duka za su yi neman shawaran ka, amma akan komai banda shawaran kuɗi. In ya samu kuɗi, a ba zai nemi shawarar kowa ba, sai ya gama kashe su tukunna, sannan ya zo ya baka labari. Daga baya fara ce ai da kaza da kaza da kaza yi. Zai nemi shawara komai amma banda shawarar kuɗi, ba ma za ka san ya samu ba. Ala ayi hal, wannan hadisi yana nuna mana mahimmancin shawara a musulunci. Hadisi na gaba kuma mai namba ta 1089, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afshu salama, afshu salama wa at'imu at'ama wa kunu ikhwanan kama amarakum Allah. Annabi ya ce ku yada sallama a tsakaninku, sannan ku ciyar da abinci, sannan wa kunu ikhwanan kama amarakum Allah, ku zama ƴan uwan juna kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku. Kaga na farko an ce ku yada sallama. Wannan sallamar mun sha yin bayanin ta a baya. Idan illa iyaka annabi ya yi nuni game da ita sallama takan zama, za ta zama wani abu a ƙarshen duniya. Shine in baka isa ba za a ma sallama ba, sannan in baka isa ba za a sallama ba. Shine abin da ya zama yanzu sallama ta masu kuɗi ne. Sallama ta masu kuɗi ne. Talaka ne ya zo wucewa, in ya sallama ba kowa ma zai ji shi ba, ba kowa ma zai tanka mashi ma ya gane ma ya yi ko bai ba. Amma mai kuɗi tun daga nesa aka ji ana ranka shi daɗe, da girman kujeran ka ranka shi daɗe, ya alhaj, tun daga nesa kafin ya zo ana mai kirari. Shi ku talaka da ya zo wucewa shi bai ma da darajar ma ya sallama an sa masa, bare ma ya sa ran zai ba da shawara a ɗauka. Wala ka san ita ma shawaran ma na manta, ita ma shawaran ba ta ba su kuɗi ake ɗauka, ko ba haka wani yanzu ko a family na ku ne dai kai ne kake da kuɗi ko kai ne ɗa wata gida, bilalazi da abin da ka ba da shawara da shi za a aiki. Idan akwai babban babba in dai talaka ne, billahi zai ba da shawara sanda ba za a zanta ba bai sani ba. Ba haka ake yi ba yanzu. Ko me za a ce a kira Alhaji wani, ga fa ban shi, ga ma wani wan shi, duka wannan ba ta so ake ba. Kun kira wani kun ji me ya ce? To kuɗi kenan. Kun fahimta aikin kuɗi kenan. A an ba duka girma ya koma kanka. In kaga ana shawara da kai to kana da shi. In ba ka da shi to me za ka musu? Ba abin da za ka musu. Me ka ci, me ka tara, me ka ajewa, ka ba mu ajiya. Kaji